Alhamdulillah, bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma salati akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hutubar mu a yau tana cewa, ya ku bayin Allah, kusan cewa lallai addinin Musulunci yana ƙarfafa mutane, sa'an nan kuma yana kuɗaitarwa akan yawaitar al'umma da kuma kyautatuwar halayensu. Addinin Musulunci yana fuskantar da mu zuwa ga samar da yawan al'umma da kuma kyautata halayensu ta hanya wadda take ita ce mafi kyau. Don haka ma Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu da auratayya, ya haramta mana ayyukan alfasha da ayyukan da addinin Musulunci ke kyamata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuɗaitar da matasa da cewa duk wanda yake da ikon yin aure ya yi ƙoƙari ya yi aure, wanda ko bai da halin yin aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da yawaitan azumi. Ba don kome ba, sabida Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗakar da matasa abin da zai taimaka musu akan ɗa'ar Allah, abin da zai kare su kuma daga bin hanyoyin shaiɗan. Don haka muna da kyakkyawan koyi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma sahabbansa, Allah yarda da su, wurin samar da wannan umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu da manzonsa na yin auratayya. Don haka a duk lokacin da muka yi dace da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam wurin auratayyanmu da hayayyafanmu, to za mu kasance muna akan wato cikakken lafiya da kuma kyautatuwa. Ko da wanda ya saba ya saba, to ba zai hana al'umma kyautatuwa da gyaruwa ba, matuƙar suna akan sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, ma'aurata idan suka ga suna buƙatar aure a kowane lokaci daga cikin lokuta su yi aure. Babu wani lokaci ko kuma waɗansu shekaru da addinin Musulunci ya tanadawa namiji ya yi aure sai ya kai waɗannan shekaru, ko kuma mace sai ta kai waɗannan shekarun sa'an nan a aurar da ita. Duk mutumin da ya iyakance shekarun aurar da ya ta mace ko shekarun auren ɗa namiji, to wannan mutumin ya ƙirƙiro abu a cikin addinin Musulunci kuma ya zo da bidi'a wanda addinin Musulunci ba zai karɓi wannan bidi'ar ba. Al'amarin aure ko aurarwa ya ta'allaka ne a hannun waɗanda suke waliyan wannan yarinyar da za a aurar. Idan suka ga shekarunta ya kai, girmanta ya kai, lafiyanta ya kai, za a aurar da ita, a ba da aurenta. Don haka ba laifi ba ne idan wance aka aure ta tana shekara 14, wance aka aure ta tana da shekara 20, babu laifi. Amma a yau an waye gari da yawa daga cikin mutane ana ƙirƙirar wannan bidi'an ta hanyar tana da shekaru waɗanda za a aurar da ‘ya'ya mata. Wannan abu ne wanda bai alaƙa da addinin Musulunci kwata-kwata. Bai kamata a jin ire-iren waɗannan kalaman a bakuna waɗanda suke musulmai. Idan wanda ba musulmi ba ya furta wannan kalmar, ba za a zarge shi ba, saboda an san shi ba musulmi ba. Amma musulmi ya furta kalma ta tana da waɗansu shekaru na musamman, idan yarinya ba ta kai waɗannan shekarun ba, wai haramun ne a aurar da ita, wanda ya aurar da ita da wanda ya aure ta gaba ɗaya sun yi laifi. Abun nufi, sun wa Allah laifi, ko ba haka ba? To addinin Musulunci bai tana da wannan ba. Bal an samo asalin waɗannan kalaman ne daga mutane waɗanda suke marasa addini, waɗanda suka riƙi abun bautansu shine son ransu. Don haka suka gina ƙa'idojinsu na musamman daidai yadda buƙatunsu suke. Don haka sai suka iyakance shekaru, suka iyakance wani lokaci wanda za a aurar da ‘ya ta mace.
Suka ce duk matar yarinyar da bata kai shekara 18 ba ko bata gama sakandare ba, haramun ne a aurar da ita. Wanda ya aikata haka ya aikata laifi, za a iya hukunta shi. Wai an gaggauta yin auren wannan yarinyar. To ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa. Annabi ya ce babu gaggawa, duk aikin gaggawa yana daga cikin ayyukan shaidan, sai wurin ababe guda biyar kacal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa'annan ababe guda biyar gaggawa a cikinsu yana daga cikin aiki na annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na farko, ciyar da abinci. A lokacin da ka yi baƙo, kada ka ƙyale shi da abin sha kamar yadda ake a bariki. Da zaran baƙo ya zo sai a haɗa shi da abin sha, a haɗa shi da minerals. Idan dama yana da yunwa sai yunwar ta ƙaru, idan yana da ulcer sai ulcer ta tashi, ko ba haka ba? A'a, abin shi ake so a gaggauto kawo wa baƙo. Ya taso hanya, ya yanko hanya daga Kano ya zo nan, ko daga Sokoto ko Katsina ya iso wurinka, to ai ya kamata a gaggauta kawo masa abinci. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce haka nan kuma idan mamashi ya rasu, a gaggauta tanada shi a kai shi kabari. Kada a zauna ana ɓata lokaci, kwana da kwanaki ana tanadin binne mamashi. An koma kamar al'adun waɗanda suke ba musulmai ba. Mamashi a duk inda ya rasu a binne shi a wannan ƙasar, ba sai an ɓata lokaci ba, a ɓata dukiya, a ɗauko shi kwana da kwanaki ana ɓata masa lokaci. Musamman idan ya zamana yana daga cikin 'yan aljanna, ya ƙosa da a kai shi kabari ya kwanta. Ko a duniyan shi yau ka gina gida, ka kammala komai da komai, sai aka ce ba za ka shiga gidan nan sai bayan shekara ɗaya, ya za ka ji? To haka nan mamashi idan ya zama daga cikin 'yan aljanna, an gama tanada masa kabarinsa da ni'ima da komai a cikin kabari, ya kosa da akai shi ya kwanta ya huta da wahalar duniya. Ya zauna shekara da shekaru yana cikin takaici da bashin rai da bakin ciki. Duk mulkinka, duk kuɗinka, idan a duniya kake raye, kullum wayan garin Allah sai ka tashi da bakin ciki da bashin rai, ko ma daga cikin gidanka ko wajen gidanka. Haka nan kuma aurar da yarinya matuƙar ta balaga, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a gaggauta aurar da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi haka nan idan ana binka bashi ka samu ikon biya, ka gaggauta biyan wannan bashi. Haka nan idan ka aikata aiki na sabon Allah, sa'an nan ka farga, ka gaggauta yin tuba, kada ka ɓata lokaci. To wa'annan abubuwa guda biyar Annabi sallallahu alaihi wasallam suna daga cikin sunnarsa. Haka nan ma mutane sun ƙirƙiro a yau wata bidi'a ta ƙayyade iyali, taƙaita haihuwa. To wannan bidi'ar ita ma ba ta alaƙa da addinin musulunci kwata-kwata. Duk wanda ya taho da wannan maganar, kaji yana wannan zancen, ka ce masa wannan zancensa bai alaƙa da addinin musulunci, kada ya danganta wannan al'amari da addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma hasili ya umarce mu da mu yawaita ƴaƴa. Annabi ce ku yi auratayya, ku hayayyafa, saboda na yi alfahari da ku ranar tashi alƙiyama. Masu wa'annan shubuhohin sukan kafa hujjoji da cewa wai ‘ya'yan da ake haifa a yau ba a ba su kyakkyawar tarbiyya, ba irin su Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba. Kaji shubuhohin da suke kawowa. An taɓa samun wani zamanin da aka ce gaba ɗaya matasa mutanen kirki ne? Annabi Nuhu alaihi salam ɗansa bai fanɗare ba? A sai a ce Annabi Nuhu ya yi ganganci kenan. Don haka ka yi iya ƙoƙarinka, shiriya ta Allah Maɗaukakin sarki. Idan ka yi iya ƙoƙarinka, idan Allah ya maka muwafaƙa ‘ya'yanka gaba ɗaya suka shiryu, falillahi alhamdu. Idan ba su shiryu ba, Allah ba zai zarge ka da cewa ka haife su baka shiryar da su ba. Ko ɗa guda ɗaya ka haifa, idan baka shiryar da shi ba, Allah sai ya tambaye ka. Kai ko da baka da dama, kai in ma baka tsaya da kanka ba, Allah zai tambaye ka kan haƙƙin kanka. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Haka nan Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, sa'an nan ya halitta wannan ran matarsa, Da tsakanin waɗannan guda biyu, miji da mace, ya yaɗa mazaje da yawa da mata da yawa. Abun nufi, duk inda aka samu gamayyar namiji da na mace suka haɗa aure, ana buƙatar su yaɗa maza da yawa da mata da yawa. Allah ya samu gane. Mutane suka kawo bidiyoyi a cikin waɗannan al'amura, suka shiga zargi da kushe duk mutumin da ya aurar da ‘yarsa a ƙananan shekaru. Suna aibanta waɗanda suke haihuwa ‘ya'ya da yawa. To duk wanda yake da irin wannan tunani da wannan aƙidar, ya kwana da sanin cewa yana zargin Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri na Aisha, ‘yar sayyidina Abubakar Siddiq, bisa ga umarnin Allah maɗaukakin sarki, umarni daga sama. Annabi aka ɗaura masa aure da Nani Aisha tana da shekara 6. Tana da shekara nawa? Shekara 6. Amma ba ta tare gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba har sanda ta kai shekara 9. Da ta kai shekara 9, bi ma'ana ta kai lokacin da za ta iya tarewa a gidan miji, ta tare a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha alaihi salam ta kasance daga cikin malaman sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka jero waɗanda suke da yawan hadisai a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha ita ce ta uku. Wannan auren gaggawan bai gadar mata da wa'annan cututtukan da ake danganta gaggauta aure da su ba, bai gadar mata da naƙasu a rayuwanta ba, bal ya gadar mata da karama, saboda duk matan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura, babu wanda Annabi ya fi so sama da Nana Aisha. Duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun san da wannan. To don haka, a ina aka samu iyakanci shekarun aure da cewa sai ya mace ta kai shekara 18, ko kuma a'a sai ta gama sakandare? Kai wanda kake da irin wannan fatawar, wanda kake ganin kafi kowa ilimi, kafi kowa sanin da abin da ya dace da al'umma, ka taho da wani ilimi wanda Allah bai da wannan ilimin, annabin Allah bai da wannan ilimi. Ina ka samu wannan ilimin naka? Allah maɗaukakin sarki yana cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku bi sawun Iblis, dan shi Iblis duk wanda ya bi sawunsa za ka ga ɗabi'arsa umarni ne da ayyuka waɗanda suke na alfasha. Zai rinka umurtar mutane da kuma aikata abin da addinin musulunci bai so. To idan muka duba wannan umarnin da ake baiwa mutane, ana haramta musu abin da addini ya halatta musu, ana halatta musu abin da addini ya haramta musu, umarni ne na aikata aikin alfasha da kuma aikin sabon Allah. Saboda me? A duk lokacin da aka ce yarinya ta balaga ko ɗa namiji ya balaga, aka hana ta auren wanda take so, ko aka ƙi a aurar da ita, to a wannan lokacin a kowane lokaci tana iya ba da kanta ga wanda take sha'awarsa. A ɓangare guda kenan. Ɓangaren ‘ya'ya ma haka, idan muka duba da yawanmu a wannan masallacin, da yawanmu a wannan anguwar, da yawanmu a taron duniya ta yau, da iyayenmu sun tsaya akan iyakance ‘ya'ya biyu ko uku zuwa biyar hakan nan, to da da yawanmu ba ma rayuwa a yau, da ba a haife mu ba. Don da yawanmu idan muka duba za ka ga kai ne ɗa na 10 ko na 9 ko 10, ko ba haka ba? To da iyayenka sun ce za su tsaya akan ‘ya'ya biyu ko uku, da baka zo duniya ba. To ina ganin hakan da zai faranta maka rai. Hujjoji da dalilai suna nan masu ɗumbin yawa a cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma Alƙur'ani, da kuma a hankalce za mu gane cewa wa'annan fatawoyin da ake yadawa a yau fatawoyi ne wa'anda suke fatawoyi na shaidan, fatawoyi na Iblis, fatawoyi na wa'anda suke kafuran duniya. Don haka ya ku ƴan uwa, abin da ya kamace mu, mu rungumi addinin musulunci, mu rungumi dokokin addinin musulunci, mu yi riko da Alkur'ani mai girma, mu shiryu da shiryan manzo sallallahu alaihi wasallama, Mu rinka gaya wa mutane abin da yake mai kyau, muna umurtan mutane da kyawawan ayyuka, muna hanin su daga aikata munanan ayyuka. Sa'an nan kuma mu yi istighfari, mu koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga kurakuran da muke yi. Allah ya sa mu gane. Ya ku ƴan uwa, idan muka miƙa al'amuran rayuwarmu zuwa ga hannun waɗanda suke ba musulmai ba da waɗannan masu ƙirƙire-ƙirƙire a cikin addinin Musulunci, za a waye gari alfahsha ta wanzu a cikin duniyarmu. Haka nan kuma zina za ta yaɗu a cikin duniyarmu. Daga nan kuma hakan zai jawo mana yawaitan 'ya'yan zina. Za a waye gari 'ya'ya da yawa waɗanda suke an samar da su ne ta hanyar zina. Da zaran hakan ya kasance, to Allah Maɗaukakin Sarki a kowane lokaci yana iya turowa mutane annoba da cututtuka da bala'o'i waɗanda Allah kaɗai ya san iyakashinsu. Ya tabbata hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato babu waɗansu mutane waɗanda za su bayyana aikin alfasha, sa'an nan kuma su yinƙa yaɗa wannan aikin alfashan, ba za a samar da wannan al'umma ba da ɗai face Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar musu da annoba da cututtuka waɗanda ba su faru a al'ummomin da suka gabata ba. Da haka a sai waɗannan cututtukan da suke faruwa a yau, idan har al'amarin ya tabbata, to yana alaƙa da ayyukan da ake aikatawa na fasadi. Idan aka ce za a ƙirga ‘ya'yan zina a yau, suna nan masu ɗumbin yawa, ba sa ƙirguwa, sun yawaita, zinace-zinace sun yawaita, ayyukan alfasha sun yawaita, sun zamanto da su ake ado, da su ake alfahari, da su ake jiji da kai. Duk wanda bai cikin waɗannan ayyukan ana ganin sa ba gidaje ne, ba ƙauye ne, bai kamata ba, shi wannan bai kamata ma ya shugabanci mutane ba, bai kamata a gan shi a cikin al'umma ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Ya ku bayin Allah, mu san cewa lallai rayuwar musulmi gaba ɗayanta tana alaƙa ne da ibada. Babu wani aikin da zaka aikata a rayuwanka a ce wannan aikin bai alaƙa da ibada da ɗaya. Duk rayuwarmu yana alaƙa da ibada. Duk aikin da ka aikata ko magana da ka faɗa, ko ma ya zamana ka aikata abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so a rubuta ma lada, ko kuma ka aikata abin da yake sabon Allah, daga nan kuma sai a rubuta maka zunubi. Allah ya tsare mu. Don haka wajibi ne mu rinka aikata abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu. Abin da ba mu sani ba, kada mu rinka shishshigi a cikin wannan al'amari. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa babu wata magana wanda za ka furta ta fashe wannan magana ta faɗa a cikin rubutun ɗaya daga cikin mala'ikun nan guda biyu, ko wanda yake rubuta aikin lada ko kuma wanda yake rubuta aikin zunubi. Don haka waɗanda suke umurtan mutane da ayyuka waɗanda suke karo da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, umarnin da yake karo da Alƙur'ani, su kwana da sanin cewa suna faɗa da Allah ne, suna faɗa da addinin Allah, kuma suna faɗa da manzon Allah. Ba za su taɓa cin nasara a cikin rayuwarsu. Duk yadda suke ganin Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su mulki, ko ya ba su dukiya, ko ya ba su ɗaukaka a cikin al'umma, amma suna umarni wanda yake karo da karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wa'annan mutanen ba za su ci nasara a rayuwarsu ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu, Allah ya shiryar da mu. Abinda muka faɗa yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم كف عنا شر الأشرارين ومكر الماكرين وحسد الحاسدين وكيد الكائدين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فاشغلهم في أنفسهم. اللهم رد كيدهم في نحورهم. اللهم شتت شملهم وبدد جمعهم وأيتم أولادهم ودمر بيوتهم وأرزاقهم واجعلهم أسفل السافلين واجعلهم كعصف مأكول. يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على النبي الكريم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.